يشاء ويذل من يشاء، والصلاة والسلام على من بالهدى قد جاء، وعلى آله وصحبه البررة الأوفياء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya wanda ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, safiyar Juma'a 21 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijirar Annabi alaihi salatu wassalam shekaru 1445 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Agusta. Agusta ne? Ko in koma January? A ina ga Disamba ne. Ga watan mene? Oktoba, shekara ta 2023 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka kamar yadda kowa ya san munasaba na taya 'ya'yanmu murna na ƙaruwa da suka samu na aure. Malama Rufaida Tahir Umar da kuma Malama Amatus Salam Ibrahim Adam. To sai dai ita Amatus Salam tana jarabawa yanzu haka a makaranta, so bata samu zuwa nan ba, sai dai a mata addu'a Allah ta'ala ya bata nasara a cikin jarabawa, da kuma sauran ƴan uwa ɗalibai duka Allah ya bada nasara. Kuma kamar yadda kuke iya gani kuma kuka ji, mun karɓi bakuncin ƴar uwanmu wato Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ta yi takanas ta Kano ta zo nan jihar Kaduna ba don komai ba sai don wannan munasaba. So muna addu'a Allah madaukakin sarki ya karfafi gwiwanta, ya sauƙaƙe mata al'amura, ya ba ta ikon gabatar da wannan karatu cikin nasara. Kuma muna addu'a yadda suka zo lafiya da yan rakiyanta gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ya mai da su gida lafiya. So ba zan tsawaita ba, iya wannan gabatarwan zan yi. Akwai tsarin da muka yi shine Malama Safiya Idris ita ce za ta ci gaba da kula da abin da ya shafi sanarwa ko gabatarwa ko duk wani abin da ya kamata a faɗa a wurin nan. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala zan miƙa abin magana a wurinta, za kuma ta gabatar da malama ta zo ta zauna a kujera ta ci gaba da karatu kai tsaye insha Allah ta'ala. Kuma kamar yadda kuke gani akwai shugabanni na Nisa'us Sunna tun daga ta ƙasa har zuwa waɗanda suke na ƙananan hukumomi da gundumomi. Ita Malama Zainab ita ce shugaban Nisa'us Sunna na jihar Kano. Gashi muna tare da Malama Rabi'atu Baba Zaria, wanda ita ma akwai yanayi na jiki ga ɗa ma bai da lafiya, duka muna addu'a Allah ya bashi lafiya, ita ma Allah ya ƙara mata lafiya, da duk sauran marasa lafiyar mu Allah ta'ala ya ba kowa lafiya. Allah madaukakin sarki ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya sa a tashi wannan karatu lafiya. Waɗannan aure da wanda aka riga aka yi na Amatus Salam da wanda za a yi gobe na Malama Rufaida, duka muna addu'a Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba su zuri'a tayyiba, Allah madaukakin sarki ya kare su daga dukkan sharri. Malama Safiya, bismillah, insha Allah zan miƙa miki abin magana, zaki ci gaba da komai insha Allah ta'ala. Kuma za mu bar gurin zuwa ga iyayenmu mata gaba ɗaya, su ne za su zauna a waɗannan gurare duka insha Allah. Malama.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. Muna miƙa dukkan godiya da dukkan yabo kyawawansa, haskakansu, maɗaukakansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan taro a wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, tare da malamanmu masu albarka a cikin garinmu mai tarin alfarma da falala a unguwarmu mai albarka ta Rigasa. Muna yi ma Allah godiya, muna yabo zuwa ga shugaba kuma fiyayyen halitta wanda da haskensa muke tafiya muke tafiyar da rayuwarmu, Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna bayyana kyakkyawa kuma mai kyau haskakan farin cikinmu Wanda baya ɓoyuwa a fuskokinmu da Allah ya nuna mana wannan rana. Mun gode wa Allah kuma muna roƙonsa kamar yadda ya wanzar da mu cikin farin ciki zuwa wannan rana. Ubangiji Allah ya tashe mu lafiya, ya mai da kowa gidan shi lafiya, ya sa a ƙulla alkhairi, a bayan alkhairin ya azurta mu da zuriya, kamar yadda wannan wata irin zuriya ce ta azurtu ta kawo yanzu. Bayan wannan ɗaurin aure, Ubangiji Allah ka azurta mu da wata zuriya wacce za ta zame mana farin ciki. Mun gode wa Allah godiya wacce ba ta da iyaka. Muna tawassuli da zaman da zami da wanda aka yi kafin wannan rana. Ubangiji Allah, mu bayinka ne, ka tashe mu lafiya, ka sa albarka a cikin rayuwarmu da wannan zama da za a yi. Kafin in miƙa abin magana kai tsaye zuwa ga malamarmu kuma baƙuwarmu, wacce wannan unguwa ta karɓi baƙuncinta a ƙarƙashin malaminmu wanda zai aurar da ɗiyarsa a yau, Malam Tahir Umar Rigasa. Muna wa malama sani da zuwa da 'yan tawagarta. Malama Maryam za ta share mana fage da karatun Alƙur'ani kafin mu miƙa abun magana zuwa ga malama. Malama, muna miki sannu da zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, alhamdulillah. Mun gode ma Allah wanda da karatun littafinsa zukata suke samun natsuwa, kuma mun gode ma Allah wanda yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Kai tsaye zuwa ga malamanmu baƙuwar mu a yau, Malama.
Assalam, an cire.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka a wannan safiya mai albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya mai albarka ta Juma'a, ina jin yau 21 ko ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 6 ga watan 10 shekara ta 2023 miladiya. A wannan masallaci mai ɗumbin tarihi na yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa kuma wannan munasaba ta aure da muka haɗu domin ta, ‘ya'yana, malamanmu kuma jagororinmu, wanda muke fata Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a waɗannan aurarraki, ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya tayyiba. Alal haƙiƙa, zama irin wannan galibi abin da aka fi mai da hankali a kansa shine tunatarwa ga amare da waɗanda suke cikin gidaddaji da ma 'yan muna fata ko dan na ga masha Allah duk su ne a ciki a gurin. Allah ya azurta ku da mazaje na ƙwarai. Galibi tunatarwar da ake yi a irin wannan zama, ko akwai wani damuwa a sautin ne ke ƙara? Galibi a irin wannan zama ɗin, abin da akan fi mai da hankali akan shi shine tunatarwa akan abin da yake da alaƙa da zamantakewar aure ɗin, ta ɓangaren abin da zai zamanto ya inganta ta, ya sanya ta ta zamanto akan koyarwa da tsari wanda yake addinin musulunci ya zo da shi, tsari wanda yake dukkanin ma'aurata ɗin za su ji daɗin rayuwa a ciki. Abu na farko da zan fara tunatar da mu shine mu sani cewa rayuwar aure ba wai rayuwa bace ta kara zube, rayuwa ce ta addini. Addinin mu, addinin musulunci, addini ne mai tsari, addini ne mai doka da ƙa'ida. Kar mu ɗauka cewa addini bai da ta cewa akan ya za mu zauna a cikin aurenmu. Idan har addinin musulunci ya koyar da kai yanda zaka ci abinci, yanda zaka kwanta bacci, yanda zaka yi mu'amala, to rayuwar aure min babi aula, saboda muhimmancin da take da shi a cikin addini, domin ita ce tushen al'umma. Daga ma'auratan nan guda biyu ake hayayyafan 'ya'ya waɗanda za su zamanto su ne ɗaiɗaiku a cikin al'umma ɗin nan. Da haka addini yana da ta cewa a ɓangaren zamantakewa na auratayya, tun daga yaya za a samo shi, ya za a fara shi, ya za a ƙulla shi, sannan ya za a zo a yi zamantakewa. Daidai da rabuwa in ta taso, addini ya faɗi yadda za a yi a rabu ɗin nan cikin risilama ba tare da an ci mutuncin juna ko an yi abin da yake zai zamanto taɓa shakhsiyar juna ne ba a cikin zamantakewa ta rayuwa. Da haka dai saƙon da nake so mu fara fahimta shine komi da muke ciki na rayuwar mu addini yana da ta cewa akai. Shi sa cikin gata da ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki yayi mana, sai ya saman mana ababen kwaikwayo a cikin rayuwarmu. Ɗan adam yakan zamanto cikin sauƙi ya kwafa, ya koya daga ɗan adam ɗan uwansa sama da kasancewar a ce maka yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Shi sa cikin hikima sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mana manzanni daga jinsinmu.
Domin ya mana sauƙi kwafa daga gare su, samun fahimta daga gare su. Inda Allah ya kawo manzanni daga wani jinsi na daban, to ta iya yiwuwa su zo da abubuwan da za su zamanto mu sun wahalshe mu domin mun sha bamban a ɗabi'a. Amma da suka zamanto ‘yan adam ne irin mu, sai zamanto muna gani daga gare su muna kwaikwaya. Wannan shine gata daga cikin tarin gata da addinin musulunci ya yi mana na saman mana da ababen kwaikwayo. To mu sani duk wani abu na alkhairi da muke ganin muna nema ko muna muradi ko muna kwaɗayi a cikin zamantakewa ta aure, to addinin musulunci ya saman mana da waɗanda za mu kwaikwaya daga gare su. Shi yasa ni har kullum nakan ce, idan ana magana akan mace ta gari, ana magana akan mace a bar kwaikwayo, ana magana akan mace wadda ta san kanta, mace a ba alfahari a gurin miji, mace wadda take shiga kowane lungu da saƙo na rayuwar miji take taka rawa a ciki. Wata rana ita ce mai taka rawar uwa, wata rana ita ce mai taka rawar ‘yar uwa, wata rana ita ce mai taka rawar kaka, wata rana ita ce mai taka rawar abokiyar shawara, kuma dai tana nan a matsayinta na mace. To ban ga misalin da ya wuce na Khadija radiyallahu anha wa ardaha. Domin duk abin da ake buƙata na mace a matsayin matar da za ta zamanto abar dogaro gurin a jingina mata kula da jan ragamar gida, gurin tarbiyyar 'ya'ya, gurin ɗaukan nauye-nauye da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ma wa mace, to da na Khadija radiyallahu anha ta tattara su ta haɗa har da ƙari. Shi yasa in kina so ki samu nasara a cikin zamantakewa ta aure, koma ki bibiya ki gani yaya waɗannan nagartattun mata ita da sauran matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka rayu da shi. Ba za ki samu mafita a gurin 'yan zamani ba idan kika ce da zamanancin kaɗai da suke da shi za ki ɗauka ki ɗauke shi a matsayin wannan ne abin kwaikwayo a gare ki. Ba za ki samu mafita akan matsalolinki ba in kin ɗauka cewa kaɗai zamananci da wayewar zamani ita ce za ta yi miki maganin matsala. Wallahi ba za ki samu ba. Dole sai kin koma mai addini ya ce, me waɗannan nagartattun mata suka koyar, to sai ki kwafa daga gare su, ki bi ayyukansu, ki yi ƙoƙarin sanya su a cikin rayuwarki, sai ya zamanto kin samu nasara da mace take buƙata ta samu a cikin zamantakewarta ta aure. Don haka mu ɗauka cewa Nana Khadija radiyallahu anha ita ce zamanmu na yau. Za mu bibiya mu gani misalai a cikin zamantakewarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace irin gudunmawa ta bayar, sannan wane sakamako ta samu, domin ta samu gwaggwaɓan sakamako. Ya ishe ta samun sakamako kaɗai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaunace ta a rayuwarta, ya ƙaunace ta bayan babu ita, ya yi riƙo a kan abin da yake ya sani a kanta na nagartattun halaye da kyawawan ɗabi'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata ƙauna wadda take ta musamman. An tambaye shi yana magana akan Nana Khadija ya ce inni ruziqtu hubbaha. Ni kan an azurta ni da ƙaunar Nana Khadija. Bayan kasancewar bata nan ƙasa ta rufe mata ido. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai ga ‘yar uwar Nana Khadija Hala bintu Khuwailid radiyallahu anha ta zo tana neman izini ta shigo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan neman izinin nata sai ya ji wani abu ya motsa a zuciyar shi na tunawa da Nana Khadija. Ga ‘yar uwarta, ta iya yiwa sautin su yana kama, ta iya yiwuwa yanayin maganar su yana shige, ta iya yiwa lafuzzan da ta yi amfani da su ya tuno mishi da Nana Khadija radiyallahu anha, sai ya girmama wannan sha'ani ya ce Allahumma Hala, ya Allah ta kasance Hala ce ta zo. Saboda wa ta samu wannan matsayin? Saboda ‘yar uwarta Nana Khadija. Wannan hadisi ne ingantacce da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Kazalika akwai wata riwayar wadda Nana Aisha radiyallahu anha dai take faɗa, take cewa Hala ɗin nan ta zo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi farin ciki, ya girmama wannan zuwan nata, yayi wannan addu'a ta cewa Allahumma Hala, ya Allah ta kasance Hala ce ta zo. Nana Aisha ta ce sai abin ya motsa. Menene shi? Kishi kumallon mata. Ta san cewa wannan halar ba ita ce mahallin shahid din ba, mahallin shahid din waye? Khadija radiyallahu anha. Da haka da ta ji wannan abun ya motsa mata, take cewa Kai kan magana ka kullum akan wannan dattijuwan ne, dattijuwan nan da babu ita, ta riga da ta tafi, mai jajayen dadashi, ma'ana haƙwaranta ma sun zube fa, babu fari akan dadashinta domin babu haƙwara. Kana ta magana akan ta, akan ta, ta riga ta wuce, bayan Allah ya musanya maka da wadda ta fita. Tana magana akan kanta a matsayinta na ita yanzu matashiyar mace wadda take kan ganiyar lokacinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai musanya min da makwafin na Khadija. Wannan fa ita ce Aisha wadda aka tambaye shi, ya Rasulullahi, wa ka fi so? Kai tsaye ya ce wa Aisha. A cikin maza ya ce mahaifinta. Amma duk da haka a nan sai aka nuna mata wannan fa wani matsayi ne na daban, wanda ke naki daban, ita nata daban, wanda wannan yana daga cikin abin da mata ya kamata so tari mu fahimta a cikin zamantakewa, musamman ina muna da abokan zama. Namiji zuciyar shi ba irin ta mace bace ba. Ke ce shi kadai ne tilo, shi ne sarkin, shi yake mulkar zuciyar gaba ɗaya, amma shi da Allah madaukakin sarki ya san ɗabi'ar su maza ta cewa za su iya haɗa mace sama da guda ɗaya a zukatansu, kuma kowace da matsayin da take da shi, kowace da ƙimar da take da ita, kowace da alfarmar da take, kuma kowace ana santa. Kuma zan san da ake wance ba irin shi ba ne ba ake wance. In kika gane haka sai ki zauna lafiya. Daka a cikin wannan mu fahimci yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mawa na Khadija matsayin, ya nuna mana na Aisha matsayin da Nana Khadija take da shi a gunta. Kazalika akwai riwaya wadda ta zo a cikin Sahihul Bukhari inda Nana Aisha din da take cewa Khadija, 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 ka annahu lam yakun fi dunya imra'atan illa Khadija. Kai ka ce babu wata mace a duniya ne sai Khadija, kullum maganarta, kullum maganarta, kaza kaza kaza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innaha kanat wa kanat wa kanat wa kana li minha walad. Khadija abin da yasa kika ji ina ambatar ta, ta kasance kaza da kaza da kaza da kaza, kuma Allah ya azurta ni da 'ya'ya daga ita. Ya zan yi in mance da ita? Ya zan yi bazan ambace ta ba, tunda ta zauna da ni da ishra wadda take mai kyawu, ta mu'amalance ni da kyakkyawa, tana da wasu abubuwa wanda take banta da su na musamman sama da sauran mata na. Dole ne ya kasance ina tuna ta kuma ina ambatanta. Nana Aisha radiyallahu anha ta kuma cewa a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi, ban taba kishi akan wata mace irin kishin da na yi akan Nana Khadija radiyallahu anha. Tace gashi dai ba mu zamantakewa tare ba, domin lokacin da Nana Khadija ta riga da ta rasu, Nana Aisha ina take? Tana gidansu, tana can, ba lissafinta a cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ita. Amma tace ban taba kishi akan wata mace cikin matan manzon Allah ba irin kishin da na yi akan Nana Khadija radiyallahu anha. Tace manzo Allah zai kasance zai yanka tinkiya, idan ya tashi zai yi rabo, wannan tinkiya zai bayar, zai ɗiba ya ce gashi aje a kai mawa ƙawayen Nana Khadija, wannan a kai mawa ƴan uwan Nana Khadija, wannan a kai mawa kaza na Nana Khadija. Shine har wata rana ita ma din a cikin riwaya inda take faɗa ta yi fushi, ta ji babu daɗi a ranta na kan wannan. Shikenan dai kullum akan Khadija da abin da yake da alaka da ita da kaza da kaza, shine ya bata amsa ta wancan hadisi da muka buɗe da shi, inni ruziqtu hubbaha. Da haka wannan duk yana nuna mana irin matsayin da Nana Khadija take da shi. Bayan ta yi wafati, manzon Allah bai mance da ita ba da ɗai, ba wai kaɗai ta fuskar mutanen da take mu'amala da su ba, a'a, har ta fuskar abubuwan da ta yi mu'amala da su a cikin rayuwa waɗanda ba 'yan adam ba. Domin akwai lokacin da aka yi yaƙi, an kamo mushrikai a matsayin ribatattun yaƙi, mushrikan Makka, wanda a ciki akwai sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mijin ƴar shi Zainab bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ribatattun yaƙi suna nan a garin Madina. Sai manzon Allah ya ba da shela, wanda yake so ya fanshi ƴan uwansa to daga Makka ka turo abin da zaka fanshi ɗan uwanka da shi, wanda kuma bai fansa ba to an riƙe su a matsayin bayi. Da haka sai wannan ƴa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta duba ta ga me take da shi mai kima, mai nauyin da zai zamanto ya fanshi mijinta, a ya dawo a matsayin bai kasance a matsayin bawa ba, ya dawo mata a matsayin cikakken ɗa kuma miji na aure. Da haka sai ta duba, sai ta ɗauki wata sarƙa ta wadda mahaifiyarta na Khadija radiyallahu anha ta yi mata kyautar ta lokacin da za a yi aurenta domin ta fanshi mijinta Abil As. An kawo waɗannan saƙonni daga garin Makka na fansa da za a yi.
Manzo Allah ana ta ɗagawa wannan saƙon wane ne domin a fanshi ɗan uwansa wane, ko a fanshi kaza ɗin shi wane, ko a fanshi babanta, ko a fanshi kaza ɗinta. Ana ɗaga wannan sarƙa, manzo Allah kai tsaye ya gane wannan sarƙar wace ce, saboda ƙaunar da yake yi mata, daidai da sarƙar ta bai mance ba. Yana gani sai zuciyar shi ta yi rauni, ya san daga ina saƙon yake, domin ya san wannan sarƙa Zainab aka ba ma wata. Amma saboda taushin hali irin nasa, saboda nagarta irin tasa, in ya so shine shugaba jagora zai ce ga yanda za a yi, amma sai ya bi cikin tawazu irin nasa ya ce in kun so ku ban mata sarƙar ta, ku sakar mata mijinta. Saboda yana jin zafin wannan sarƙa ta tafi a haka, sarƙa ce mai tarihi kuma ya tabbatar a bar soyuwa ce ga yashi Zainab radiyallahu anha. Dan haka sai sahabbai suka bar wannan sarƙa kuma aka saki Abil As ya koma garin Makka. Ku gane misalin da nake nufi a nan gurin shine, sarƙa ce fa ya gani, amma ya tuna sarƙar wace ce, wadda ba a damu da ita ba za a yi mata haka bayan shekaru da rasuwarta, amma an riƙe abin da ta yi amfani da shi. To duk waɗannan abin da ya sa ne mana mabuɗi da shi ‘yan uwa, dan mu sani ga duk mace mai hankali, abin da ya kamata ta tambayi kanta ta ji a cikin zuciyarta, ta zauna ta yi tsayi, ya aka yi na Khadija ta samu wannan matsayi? Wane irin abubuwa ta aikata wanda ta samu wannan matsayi a gurin manzon Allah? Tsawon shekaru yana ambatanta, tsawon shekaru yana sadar da zumuncinta, tsawon shekaru yana girmama abokan mu'amala da ita, tsawon shekaru yana kaza yana kaza. Me tai ta aikata ta samu wannan matsayi? Mun san dai ba zai zo haka nan ba. Mun san ba zai yi a ce shi kenan kawai a ci bilis ta samu wannan matsayin ba. Baiwar Allah nan ta yi wafati kafin hijira da shekara 3. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mataye kaza bayan babu ita. Ya auri wanda ba su kai ta shekaru ba, ya auri wanda suke masu ƙuruciya, ya auri mata daban-daban, ɗabi'u daban-daban, yanayin halitta daban-daban. Kai a ciki ma ga shalelan sana na Aisha radiyallahu anha, macen da ita kaɗai ya aura a matsayin budurwa mai ƙananan shekaru irin nata. Ga ta 'yar masoyinsa, amma duka wannan yanayin da ya samu bai mantar da shi wace ce Khadija ba, bai mantar da shi soyayyarta ba, bai mantar da shi matsayinta ba, bai mantar da shi girmanta ba. Wannan sai ya samu mu zauna mu ce kai, akwai sirri a cikin wannan rayuwar wannan baiwar Allah. Menene ababen da ta aikata domin mu ma mu kwafa mu sanya su a cikin zamantakewar aurenmu domin mu yi rayuwa mai daɗi a cikin gidaddajin aurenmu, mazajen mu su sami amintuwa da mu, sannan kuma ran da aka ce babu mu, mu ma koma dace mu samu kyakkyawan ambato, mu samu addu'a mai tsayi da za ta riƙa bin mu daga mazajen mu. Da haka mu shiga sirar wannan baiwar Allah a taƙaice da kuma zaƙulo irin mawaƙif ɗin da take da shi a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu gani wanda ya kamata ta zamantowa kowace mace musulma abin kwaikwayo kuma abin ɗaukan misali a ciki domin rayuwa dai ta inganta. Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha ita ce mace ta farko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa auren wace mace gabaninta ba. Duk da yake akwai fariqus sin tsakanin su, ma'ana rata na shekaru. Daga cikin maganganu waɗanda suka fi shahara shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta yana shekaru 25, sa'ilin da kuma ita shekarunta yake shekara 40. Shekara nisan shekaru nawa a tsakani? 15. Kamar yadda na faɗa akwai wasu maganganun daban na malamai, amma ba za mu matsanta a nan batun da ba shine asalin mahallin shahid ɗinmu ba. Mun dai san akwai fariqus sin tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ce wadda Allah madaukakin sarki ya mata baiwa da dukiya domin ƴar kasuwa ce. Ƴar kasuwa ta fiskar ba ita take fita ta yi kasuwancin da kanta ba, tana ɗauka daga cikin mazaje wanda za su fita su je su yi mata wannan hidima ta neman kuɗi, su samo mata riba, su kawo mata ta biya su ladan wannan hidima da suka yi mata. Manzo Allah yana cikin waɗanda ta yi mu'amala ta kasuwanci da su, domin ta ji daga kyawawan ɗabi'unsa wanda yake ya shahara tun gabanin a aiko sa a matsayin manzo. Mai gaskiya, mai amana, mai kawaici, mai kaza, mai kaza, mai kaza, cikin nagartattun halayensa da suka shahara a cikin garin Makka a tsakanin ‘yan uwansa da danginsa da ‘yan garinsu. Da haka wannan ɗabi'u da ta ji na manzan Allah sai ta amintu, ta janyo shi a matsayin ta ɗora shi ya ja ragamar tawagarta ta kasuwanci wadda aka tafi da ita ƙasar Sham.
Wadda aka tafi da ita ƙasar Sham, aka je aka yo mata kasuwanci tare da wani baranta wanda ake ce mishi Maisara. Sun je sun yi wannan kasuwanci sun dawo, sai ya zamanto a tarihin kasuwancinta ba a taɓa yi mata tafiya ta fatauci wadda ta samu alkhairi da ribar da ta samu a cikin wannan kasuwanci da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama ya jagoranta. Riba ta ƙaru yanda aka saba a ga abin da ake samu ya ninkawa haka. Sannan ƙari kuma shi wannan bara nata da ya dawo sai ya zo yake ba ta labari na irin abin da ya gani na kyakkyawan ɗabi'u daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya da amana da kyautata mu'amala da kaza da sauƙin hali da tawazu'u da bin al'amura a sannu da kaza da kaza. Ya dawo yana ba ta labari, kai ai bawan Allah nan gashi halin shi kaza, ai halinsa kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Don haka da jin wannan labarai da ta yi da kuma wannan alkhairi da ta gani, sai ta ga ita fa zuciyarta ta soyu zuwa ga wannan bawan Allah ya kasance abokin rayuwarta. Da haka sai ta bijirar da bukatarta a gare shi. Wannan buƙata ta samu ne saboda waɗannan kyawawan manufofi. Ina da dangantaka da kai ta jini a garin Makka, ma'ana akwai kusanci na jini tsakaninta da shi. Kai mai matsayi ne a cikin mutanenka, matsayi ta fiskar cewa kana da kyawawan ɗabi'u, kana da kyawawan halaye. Mutum ne kai mai amana, mai kyakkyawan ɗabi'u, mai gaskiya a cikin magana. Da haka ta ji ta nutsu da waɗannan ɗabi'u ya kasance ɗabi'u ne na mijin da za ta zauna da shi a matsayin abokin rayuwa. Gabaninsa ta auri mazaje guda biyu, amma wannan sai ta ga cewa ga mijin da ya dace da ita a daidai wannan lokaci. Da haka da ta bijirar da buƙatar ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa ga yanda dai yake a al'ada, kuma addini ya tabbatar da haka din koda bayan aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyayensa sai suka je suka nema mishi aurenta a gurin amminta Amr bin Asad bin Abdul Uzza. Wannan iyaye nasa ya hada da Aba Talib da Hamza da Abbas. Suka tafi suka je suka nemi auren Nana Khadija a gurin amminta, kuma aka ba su aure, aka kulla aure. Da haka wannan shine tarihi a taƙaice na samuwar kulluwar aure tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija radiyallahu anha. Wannan rata na shekaru da yake a tsakaninsu bai yi tasiri wurin rashin samun aminci a cikin zamantakewarsu ta aure ba. Bai yi tasiri ba, domin kasancewarta ta girme masa da wani adadi na shekaru bai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasa samun nutsuwa da ita ba. Kasancewar ta taba auren wasu maza gabaninsa bai sa ya kasa samun nutsuwa da ita ba, kuma ita ma wannan bai sa ta kasa tattara hankalinta gurin kula da mijinta da kula da gidanta da sauke nauyin da yake a kanta a matsayinta na mace nagartacciya ba. Kasancewarta mai tarin dukiya wadda ake lissafa ta cikin mata maɗaukaka a cikin garin Makka bai sa ta yi girman kai ga mijinta ba. Ai kai ɗin nan har fa wakilta ka na yi akan dukiyata, na sa ka kaje ka neman mun kuɗi ka kawo mun kai kaza, to don haka yanzu sai yadda na ce mijin hajiya ko da ake cewa, bai sa ta yi haka ba. Ta yadda cewa ita mace ce kuma a ƙarƙashinsa take, sai ta zamanto mishi ni'mar zauja, madalla da ita a matsayin mace wadda ta samarwa da mijinta sakina da kwanciyar hankali. Uwar ƴaƴansa, domin ita ce take da rabo mafi rinjaye na ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya tak ne ba nata ba, Ibrahim wanda yake ɗa ga Mariyatul Qibtiyya radiyallahu anha, amma ita ce ta haifa mishi ɗa da yake Alqasim, ita ce ta haifa mishi ɗa Abdullah wanda ake ce mishi At-Tahir, ita ce ta haifa masa ƴaƴansa mata da Zainab da Ruqayya da Fatima da Ummu Kulthum, duka ita ta haifa masa waɗannan ƴaƴan. Da haka sai ta zamanto madalla da ita a matsayin uwa, madalla da ita a matsayin mata wadda take ƴar dangi kuma mai abin hannu wadda bata wannan bai rufe mata ido ta kasa yin biyayya ta aure. Malamai masu bibiya na irin mu'amala da zamantakewa da ya gudana tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija suna cire wasu gaɓoɓi waɗanda suke masu muhimmanci a cikin, suna ga lallai a nan gurin Nana Khadija ta samu sirri na matsayin da ta samu a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko wanda yake ya kamata a jinjina mata akan shi kuma a ambace shi a karo na farko shine ita ce wadda ta fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko mishi da wahayi a karo na farko, yana a kogon Hira, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Karo na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril, hali na firgici da tashin hankali da tsoro, manzo Allah da ya tashi, dan garin Makka ne, dan dangi, bai ce barin tafi gurin baffana ba, barin tafi gurin innata ba, barin je gurin gwaggona ba, barin je gurin abokina ba, gurin waye tafi? Matarsa. Ya koma gurin Nana Khadija radiyallahu anha, ya shiga a firgice, zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, saboda irin cikin halin tsoro da tashin hankali da ya shiga. Nana Khadija radiyallahu anha kai tsaye ta bi umarnin da buƙatar da ya zo da shi. Sai da ya samu nutsuwa, hankalin shi ya tattara guri guda tukunna, sannan yake gaya mata, laqad khashitu ala nafsi, ina jiye wa kaina tsoron al'amarin da ya faru da ni ɗin nan. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faru da ni. Al'amarin da ban saba gani ba, ban taba gani ba, ban ji labarin sa ba. Al'amarin da yake ya saba wa ɗabi'a ta ɗan adamtaka da yau da gobe ake gani. Dole ɗan adam ya ji wa kansa tsoro. Nana Khadija bata zamanto mace wadda take idan al'amari ya zo a ruɗe, a rasa ina mafita, a shiga tashin hankali, ai kaza ba, sai ta ƙarfafe shi. Ta ce kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada. Ina Allah madaukakin sarki ba zai taɓa wulaƙanta ka ba. Ta dawo mishi da thiqa bin nafs. Ka yadda cewa Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Wannan fa mu gane ana magana ne tun kafin bi'ta, domin wannan shine wahayi na farko. Amma take sanya mishi wannan al'amarin na yadda da kai a cikin zuciyarsa domin ya dawo ya ƙara samun jin cewa eh yana da wata katanga ko wata kariya ko wani rigakafi akan abin da yake jin tsoro ɗin nan zai auku da shi. Innaka latasilur rahim, kai ɗin nan mai sadar da zumunci ne, mana kana da alkhairai daga cikin su, kai mai sada zumunci ne, wannan aiki ne na ƙwarai. Wa tahmilul kal, kai ɗin nan mai ɗaukar ragama ne na al'amura waɗanda ma ba su shafe ka ba ake zuwa maka da su, ka taimaka wa mutane, ka shige musu gaba, ka ɗauki nauye-nauyensu wurin biyan bukatunsu da yaye musu abubuwan da suka yi musu kunci a cikin rayuwa. Wa taksibul ma'dum, kai ɗin nan mai taimakawa wanda ba yi da shi ne, ka nema da guminka da abin hannunka ka biya wanda ba yi da shi buƙata. Wa tuqri dhayf, mai kyautatawa bako ne kai. Cikin halin karamci na Larabawa da suke da shi, to manzo Allah ya siffanta da na musamman a wannan lokacin. Idan kai baki kana kasancewa mai karrama su, mai girmama su, mai mutunta su. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, dukkanin wani abu wanda yake na gaskiya ne in an zo da shi to kana tsayawa a ɓangaren gaskiya ne, baka biye wa son zuciya, baka biye wannan nawa ne wannan ba nawa ba ne ba, in naka mai mara gaskiya ka ce a wannan ai tunda nawa ne shikenan hannu ya san na gida. A'a, duk abin da yake na gaskiya in aka zo da shi a cikin al'ummarka to kana tsayawa ka jajirce ka dage. Ku duba ku ga yadda ta zubo mishi waɗannan sifatu. Da ta gama mishi wannan bayani, ta da shi cikin nutsuwar shi ko bata dawo da shi ba? Ta da shi. To bata ce shikenan mu bar al'amarin ba, sai aka shiga kuma neman mafita. Da haka sai ta ce akwai ga ɗan uwana Waraka bin Nawfal, mu je mu bashi labarin wannan abu da ya faru, domin dai shi wannan mutumin ya kasance ta nassara fil jahiliya, mabiyi ne na addinin Nasara tun a wancan lokacin kafin zuwan musulunci, da haka yana da sani, yana da ilimi a irin wancan lokacin. Mu je mu gaya mishi abin da yake a tare da kai ɗin nan ya faru. Dattijo ne, duk da dai gashi ya makance, amma yana da tarin sani da in muka je muka gaya mishi zai iya gawo mana mafita ko kuma mu samu wani abu da zai haskaka mana yanayin nan da muke ci. Suna zuwa gurin ɗan baffat nan nata Warqa bin Nawfal, suka hakaita mishi gashi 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 gashi, wanda a gurin shi ne aka fara samun fassara ta farko. Wannan al'amari al'amari ne mai girma yake tafe da kai. Ina ma lokacin da al'amarin nan zai bayyana ina da ƙarfi na da zan taimaka maka, aiko da na kasance cikin masu taimaka maka gurin samun nasara akan wannan al'amarin da zaka zo. Mahallu shahid ɗinmu ba wai mu kawo kissar ga baki ɗaya take daki daki ba, amma mawaƙif ɗin da Nana Khadija ta ke da su a cikin wannan al'amari tun a farkon samuwar musulunci. Da manzo Allah ya zo da damuwa a firgice, lulluɓe ni lulluɓe ni, wata ce kai mai gida wai me haka ne, me ka zo da shi bakon al'amari, baka da lafiya ne kanka ɗaya kuwa? A'a, Bukatar da yake da ita ta samu nutsuwa, sai aka bari sai da ya samu nutsuwa. Ba tsare shi da tambaya me ya faru ba, ya aka yi, sai da dan kansa ya ba da labari. Da ya ba da labarin kuma bata ce kai mu kanta mu ta sami mu yau mun shiga ina za mu sa kanmu ba. Sai ta ƙarfafi zuciyarta saboda ta ƙarfafi mijinta a irin yanayin da yake ciki. Ta faɗa mishi kalmomi waɗanda suke za su sa ɗan adam ya samu ƙwarin gwiwa a kansu, na irin alkhairai da kake da shi, na irin ɗabi'u da kake da shi. A bisa wannan ni ina ganin mu kyautata zato Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Sannan ta taya shi gurin neman mafita. Abinda nake so in ce da amarya da duk mai sauraro na shine mace ta zamanto mai taimakon mijinta a kowane irin bigire yake ciki na rayuwa. Kar ki ɗauka ke daban shi daban. Kar ki ɗauka wannan akwai wasu al'amura shi suka shafa kaɗai babu ke a ciki. A'a, nasarar shi taki ci, yayin da faɗuwar shi ta wace ce? Taki ci. Da haka ki shiga cikin rayuwarsa gwargwadon hali ta fiskokin da kike da dama domin kawo mishi ɗauki da mafita akan abubuwan da suka shige mishi duhu ko suka zamanto mishi barazana ko ƙalubale a cikin rayuwa. Kuma kar ki ɗauka wai sai kin shiga kin yi kaca-kaca, kin ce kaza kin yi kaza. Akwai nau'in matsalolin da ta iya yiwuwa idan miji bai sako ki a ciki ka'in da na'in ba. Wasu abubuwa ne da suka safe shi shi da ƴan uwa ko da abokan mu'amala a waje. Kin san da zaman wannan matsala amma yanayi ba zai bayar ki shiga cikin al'amarin ba, to sai ki taimaka mishi ko da da addu'a ne, domin wannan shi ma taimako ne. Amma kar ki ji cewa ke daban, mijinki daban. Ki sa mijinki ya ji a zuciyar shi bisa ɗabi'unki da maganganunki cewa har kullum maslahar shi ce a gabanki. So kike ki ga ya samu nasara, so kike ki ga ya cimma abin da ya sa a gaba na alkhairi, so kike rayuwar shi ta inganta, so kike ya rabauta, so kike ki ga ya zamanto nagartacce. Amma idan ya zamanto kullum kina nuna halin ko in kula, matsalar ka daban tawa daban, abin da yake gaban ka daban nawa daban, namiji zai ji a ran shi cewa ke baki a cikin rayuwar shi ne, kun haɗu ne a wasu bigire kaɗai, amma a sauran bigire rayuwar shi daban taki daban, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Ki ƙarfafi mijinki da kalmominki domin kina da tasiri mai yawan gaske a cikin seta tunaninsa da ƙarfafa mai gwiwa akan abubuwan da ya sa a gaba na rayuwa. A ɓangaren addini ne, a ɓangaren abubuwa ne na rayuwa, nema ne, ko menene na alkhairi, kina da gudunmawar da zaki bayar. Ƙarfafarsa, idan mutum ne mai raunin ibada zaki iya ƙarfafarsa, idan mutum ne mai raunin zumunci zaki iya ƙarfafarsa, idan mutum ne mai raunin sauke haƙƙi na iyali zaki iya ƙarfafarsa cikin dabara da hila. Amma abin da ake so a fahimta ko ya mace ta fahimta shine namiji yakan ɗauki abin da aka biyo mishi da shi ne ta hanyar lalima sama da abin da aka biyo mishi da shi ta hanyar ƙarfi da nuna isa. Ku ga yadda Nana Khadija ta yi amfani da kalmomi daɗaɗa waɗanda suka samarwa da manzon Allah nutsuwa, kuma ta kawo shawara kuma aka yi aiki da shawara, saboda ta yi amfani da lafazin da ya kamata. Da irin haka ne mata da dama suke yi ma maza tasiri, sai kiga ana cewa sai abin da ta ce, in abu ake nema a gurin shi sai an bi ta kanta in ana so a samu nasara, sai a ɗauka wani abu ne. A'a, sanin ta kamata ne, amfani da kalmomi waɗanda suke suna nutsar da zuciyar namiji, kuma ta gina ma wa kanta wata fada da shimfiɗa ta musamman ta nutsuwa da aminci a zuciya. Shi sa idan ta zo da al'amura sai ya zamanto an karɓa daga gare ta. Don haka ki zama wa mijinki wani makamashi na alkhairi, ki ƙarfafe shi akan abin da yake ciki ya sa a gaba na neman nasara a rayuwa, da kuma neman ƙarfafarsa akan abin da yake kyautata alaƙarsa ne da Allah Maɗaukakin sarki. Ki zamanto wa mijinki wata maɓuɓɓuga ta nutsuwa. Duk abin da ya zo da shi na damuwa, kar ki ruɗe, ki daburce, ko da abin ya ɗaga miki hankali, ki haɗiye naki. Domin akwai lokacin da mace take nuna jaranta sama da namiji. Maza wani lokaci abubuwa irin wannan suna dagula musu lissafi. Amma mu kuma mata a irin rauni namu sai Allah ya sa mana ƙarfi a wannan gurin. In kika haɗiye kika nuna ai ba komai ba ne, insha Allah za a wuce, za a yi kaza, sai kiga cikin lokaci kalilan mutum ya sassauto duk girman kuwa da amuwar da ya zo da ita daga waje. Yanda yake ganin al'amari ya cuɗe, ni na rasa ya zan yi da kaza, kin ga wane ya min kaza, am ka ba a kyauta maka ba, amma to kai haƙuri, kai kan ai na san mai haƙuri ne, mai juriya ne, mai kaza. Cikin kalmomin da za su sa mutum ya samu nutsuwa a cikin zuciyar shi, musamman lokacin da aka shiga wata azama, wani kunci, wani damuwa, wani kaza, wani kaza. Ki zamanto mai neman wa mijinki mafita, ba kawai in ya zo ya ce miki ga matsala da kaza da kaza, to Allah ya kyauta, wancan miƙo min abincin nan, kin gama da fayil ɗin.
A'a. Kar ki zama kawai mai jin labari shikenan kawai ke mustami'a, kin yi shiru kin gama ji kawai ba wani fa'ida da za a samu a gurin ki, to zai daina gaya miki. Saboda kawai ya san ke kawai yanda kika san rediyo haka kika ɗauke shi. Idan ya gama jin san rediyo ce ba a bata amsa ko in kika ji in labarin ala kyauta ne kice ala kyauta, in na dariya ne kike kaɗai, in gidan rediyo sun san kin yi ba su san kin yi ba. To kar ki zama wa mijinki irin haka. Abin da ake so in an ce ga abu ga matsala, kai ko hira ce miji ya zo yana yi, taya shi ake yi. A yi ƙoƙarin idan wani abu ne na ba daidai ba ya bijiro a kawo mafita, idan wani abu ne na daidai ne a ƙarfafa, in wani abu ne da za a wayan mishi da kai a nuna mishi a'a ba kaza ba ne ba kaza ne, a yi wannan ita ce mace. Amma kar ki zamanto dunkun dirmin an faɗa miki kawai ki shiru, ke ba wani intaji da zaki wa mijinki a gurin sai ta al'amuransa, to lallai akwai matsala. Kuma yau da gobe za ta sa mijinki ya fita daga iskar ki, ba zai riƙa sanar da ke abubuwan da yake ciki muhimmai na rayuwa ba. Kuma mu mata mun fi kowa ɗauka da zafi idan irin haka tana faruwa. Ni ba ɗauke ni a bakin kuma ba ka gaya min me kake ciki yan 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 yan, kuma ke kika ja. Saboda ba kya bashi wani gudunmawa a ciki, da haka dan me yasa zai gaya miki? Ya gwammace ya je ya hira da abokai domin a gurin su ne zai samu mafita ko ƙarfafa gwiwa ko wasu al'amura gaba kamar waɗannan. Wannan game da wannan kissa kenan tana na Khadija radiyallahu anha wa ardaha. Abu na biyu da malamai suke faɗa shine na Khadija mace ce wadda take ta siffanta da haƙuri da riƙon alƙawari da jajircewa akan abin da ta sa a gaba, kuma abin da mijinta ya zo da shi ta tabbatar wannan maslaharsa ce. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mawa manzansa wahayi a karo na biyu, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Tashi ka isar da wannan sako da aka baka. Wannan aike da aka yi maka umarni, je ka isar da shi, kai kira ga mutane, ka nusar da su, ka kira su cewa a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Ya zo da bakon al'amari a cikin al'ummarsa, al'ummar da take tibiran cikin jahiliya da bautar gumaka. Da haka ya fuskanci ƙalubale da matsaloli masu yawan gaske. Ya zamanto al'ummarsa sun matsanta masa, ya zamanto an kushe sa, an ƙyamace sa, an yi kaza, an yi kaza cikin abin da za su iya sama wa ɗan adam damuwa da kunci. A garinku amma an ƙika, a garinku an tozarta ka da munanan kalmomi da baƙaƙen maganganu, an ƙyamaci ma waɗanda yake sun zamanto sun shiga cikin al'amarinka. A garinku an yanke maka duk wani abu wanda yake zai iya isowa zuwa gare ka na tattalin arziki da kai da duk wanda suke tare da kai, saboda a ƙuntata muku, a matsanta muku, ku bar abin da kuke ciki. A lokacin da aka yi ma musulmi wannan hisari, ma'ana wannan gashin kuma da aka musu na yanke musu duk wani abu na mu'amala ta cinikayya da mu'amala ta yau da gobe, Nana Khadija radiyallahu anha bata koma baya ba, ta yi amfani da dukiyarta da Allah madaukakin sarki ya azurta ta da shi gurin taimakon musulmi a wannan lokacin. Ta rinka ciyar da dukiyarta kyauta ga waɗanda suka musulunta, waɗanda ƴan uwansu sun guje musu, waɗanda ƴan uwansu sun takura musu, waɗanda ƴan uwansu sun matsanta musu, me suke buƙata na abinci, me suke buƙata na abin sha, me suke buƙata na kaza da kaza. Nana Khadija radiyallahu anha duk ta yi wannan. Da haka ta taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiyarta. An shiga azama, babu abinci, babu kyakkyawan mu'amala, babu kaza, babu kaza, dole ɗan adam zai shiga damuwa. Sai ta zamanto manzon Allah wata maɓuɓɓuga ta samun nutsuwa. In ya shigo da damuwa ta waje, ga tasa, ga ta ƴan uwansa da suke masa, ga ta sabansa da suka yi imani da shi, wance kaza ƴan uwanta sun mata kaza, wane ƴan uwan shi sun guje mishi, wane matar shi ta tafi ta bar shi, wane kaza, wane kaza, wane kaza. Idan ta ya shigo da wannan nauyin da yake a cikin zuciyar shi, sai ta zamanto mace ƙoƙarin taimakawa gurin ka mishi nutsuwa, ɗauke yi mishi abin da zai ɗebe mishi kewa, ya sanya mishi farin ciki domin ya rage mishi wannan humum, wannan nauye-nauye da yake fama da shi a cikin zuciyarsa. Abin da kuma ake buƙata na taimako na dukiya daga waje, ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba. Da haka ki zama wa mijinki mai taimakonsa akan abubuwa na alkhairi da ya zo da su. Ba wai kawai ki tsaya da fatar baki ba, da jikinki da gangar jikinki da aljihunki da komai ki taimaka wa miji. Irin wannan rayuwar da muke ciki yanzu ta azama da aka shiga, da dama daga cikin mutane yanayin abin da ake samu a da na alkhairai, yanayin abin da ake samu da na arziki yanzu ya ja baya. Sai ki zamanto mai karfafan mijinki domin san da ake da shi an yi. Yanzu da aka shiga wani yanayi, karki ce ni ba zan iya ba, ni na gaji, ki ɗaga mai hankali, ki sa shi ya kasa nutsuwa. Wani ma in kika matsanta, in mai raunin imani ne, ya tafi ya je ya haɗa yake halas yake haram ya kawo muku. A'a, Da samun irin wannan dogewa ta mace ta haƙuri da yin abin da yake ya kamata, maza da dama sukan samu setuwa akan abin da yake na daidai lokacin da suka fita nema. Kisa in muna bibiyar kissoshi na mata magabata na ƙwarai da irin yadda suka zama wa mazajen su gurin dora su akan wannan tafarki, za mu sha mamaki. Mace ce mijinta zai fita, za ta ce mishi ka kawo mana daga abin da yake na halal, kar ka kawo mana daga nema na haram. Domin za mu jure wa yunwa amma ba za mu jure wa wuta ba sakamakon cin haram. Irin wannan matan akwai su yanzu? To akwai kalilan ko? Ba za mu yanke tsammani ba. To muna so mu zamanto daga cikin kalilan ɗin nan, waɗanda suke kullum fatansu shine mazan su su yi abin da Allah ya ce, abin da manzansa ya ce, su dora su akan tafarki na daidai. Kar zamanto masu matsantawa miji, ba yi da shi ki takura, ki ɗaga mai hankali, ki kaza ki kaza, mijin ki ya rasa inda zai sa kanshi. Ya fita ya je ko na halal ne ko na haram ne ya kawo miki, ke ko ba abin da ya dame ki daga ina ya samu, matsalarsa ce, ke dai kawai ki biya buƙatar ki shine a gaban ki. To ba haka yake daga darussa na irin waɗannan nagartattun mata ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi yabanta ya ce qad amanat bi iz kafara bi an-nas. Khadija ta yi imani da ni lokacin da mutane da dama sun kafirce min, daga cikin danginsa da ƴan uwansa da dama sun kafirce mishi, amma ita ta yi imani da shi. Ta yadda da shi tun a farkon al'amarin da ya zo da shi ma, tun yana ɗanyensa shatab, bata ji shakka a cikin zuciyarta ba. Wa saddaqatni iz kazzabani an-nas. Lokacin da ya zo ya ba da labari an yi min wahayi, an min kaza, muka kai mutane ina duk fa da gashi abin da aka sani akan sa na gaskiya ɗin nan, amma sai aka bijire wannan abin da ka zo da shi, mu ba mu taba jin labarin shi, mu ba mu yadda ba, amma ita ta yadda da wannan abu. Yace wasatni bimaliha id haramani an-nas. Ta ɗebe min kewa da dukiyarta lokacin da mutane suka haramta min dukiyarsu, suka ba suka ki, aka ki a taimake ni, amma ita bata guje wa taimakona ba. Wa razaqani Allahu azza wa jalla waladaha id haramani auladan nisa. Allah madaukakin sarki ya azurta ni da ƴaƴa da ita lokacin da ya haramta min ƴaƴa daga wasu mata. Ma'ana ita ce uwar ƴaƴansa. Kun ga wannan shi ma ashe wani sirri ne na musamman da Nana Khadija radiyallahu anha Allah ya ni'imta ta da shi a rayuwar manzon Allah. Uwar ƴaƴansa ce. Da haka yana girmama ta, yana ƙaunarta saboda wannan. Wannan a wannan fuska kenan. Nana Khadija mace ce wadda take mai tsananin da'a ga mijinta. Ba ta bijirewa umarninsa, ba ta yi mai ta wurin kai, ba ta hawa dokin ƙememe idan ya ce ga yanda za a yi. Tsawon rayuwarta Nana Khadija bata sanya wa manzon Allah baƙin ciki ba, bata sanya shi a damuwa ba da har ya kai ga zai yi mata uquba akai ko ya bijire mata ko kuma ya guje mata, saboda tsananin biyayyarta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan wata ta iya cewa to ai duk mata da yawa ma suna haka. Abinda nake so mu lura ko mu gane shine abubuwan da Nana Khadija take a kansu na irin ababen da za su iya sa mace ta ji ta shiga wani yanayi na ni fa ta musamman ce, ko ta yi rashin daidai ga mijinta, ko ta yi kaza ko ta yi kaza cikin abubuwa na waɗanda ba su kamata ba. To Nana Khadija ta tattara su. Daga ciki mace ce fa mai dukiya, wadda dukiyarta ta kai da ake buga misali da ita a cikin manyan jigajigan attajirai na garin Makka. Amma bata raina miji ba duk da wannan dukiya. Bata ce ni nake da shi dole ka bi ni ba, dole in yi maka yanda na ga dama, dole kaza dole kaza. Mace ce yar dangi mai tsaftatacciyar nasaba. A ni ai gidanmu kaza, ka san dai inda ka ɗauko ni, babana shine wane shine kaza, ni ban da kaddara ma me zai haɗa ni da irin abin da mata suke yi, ko sun ga su ƴan dangi ne sun fito daga wani nasab na musamman. Nana Khadija radiyallahu anha ba ta yi kaza ba. Bata ji cewa ni ina da ƴaƴa na ci gida na isa ba, bayan da na iya dole a zauna da ni sai a raina miji saboda wannan, irin yanda wasu iyayen gidan suke yi. In sun ga sun tara ƴaƴa, ƴaƴan mu sun girma, to kawai ta zama kadangaren bakin tulu a gurin miji. Ba za a yi mai biyayya ba, ba za a girmama matsayinsa ba, ba za a yi kaza ba, kuma a haɗa kai da ƴaƴa a dinga kuntata mishi. Dan Allah mata da dama ba sa yin haka. Suna yi, amma Nana Khadija ba ta yi haka. Da haka ku gani duk wasu dalilai da za su iya sa mace watakila ta kima miji biyayya, ta kima da'a, ta ki ganin girman sa, Nana Khadija ta hau kai, amma wannan ko guda ɗaya bai sa ta raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ta ki mai biyayya ba. Mace ce mai tsananin biyayya ga mijinta. Mace ce wadda take ta siffanta da kamewa da tsarki a cikin mu'amalarta, a cikin ɗabi'unta. Ta fiskar mace ce mai kamun kai. Wannan sifa ce wadda yake ana fito da ita fili a cikin sifofi na Nana Khadija radiyallahu anha, wanda tun a lokacin jahiliya ma fa ake mata sifa da at-tahira, daga cikin laƙabi da ake mata mai tsarki, saboda mace ce wadda ta kame mutuncinta sai ga mijin aurenta, ta kiyaye alfarmar aurenta a irin wannan yanayi da yake mujtama ne wanda jahiliya ita ce take kwasan kaso mafi rinjaye a wannan lokacin. Amma ita tun gabanin zuwan musulunci ta kame kanta, ta riƙe mutuncinta, sai ya zamanto ta samu wannan laƙabi a cikin al'ummata na ganin girmanta da ake da darajarta da ake gani. Duk da abin da take da shi na makamashin da zai iya sa ta kauce ta yi alfasha, amma bata aikata ba tun gabanin aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa sai mu gane cikin sirri da Allah madaukakin sarki ya zaba mishi ita a matsayin mata, saboda mace ce mai tsarki, mace ce da ta san mutuncin kanta, mace ce wadda yake ta san ta kamata, ta mutunta ni'imar da Allah madaukakin sarki yayi mata, ta san darajar kanta. Haka ya kamata mace musulma ya macen aure musamman ta kasance. Kar dan mijinki ya aminta da ke, kar dan kina zuwa office, dan kina harkar kasuwanci shikenan yau ke ce alaka da wancan namijin, gobe ke ce alaka da wannan, an jima kin yi waya da wannan, gobe wancan ya kira ki da tsakiyar dare, da safe wannan ya kira ki da sassafe, baki san alfarmar auren ki, wannan ba daidai ba ne. Ki zamanto mai kamewa, gwargwadon buƙata, gwargwadon lalura ake mu'amala da maza. Ba wai kawai shikenan in ina aiki a office wane ya zamo abokina, wane ya zamo kaza, cikin alaƙoƙin da ba su da tushe a addini. Ba wani aboki namiji a addini, babu shi. Wannan wani abu ne da tasiri na turawan yamma ya sa ya samar da shi a cikin zamantakewar mu. Kuma wallahi mu sani ba daidai ba ne ba, kuma Allah madaukakin sarki zai tambaye mu akan wannan. Nana Khadija radiyallahu anha mace ce wadda take mai cikar hankali, wadda take mai dattako, wadda ta san ta kamata a cikin al'amuranta. Idan muka bibi waɗannan misalai da malamai suke kawowa da ma waɗansu waɗanda suke gabanin haka, za mu fahimci haka ƙarara a cikin al'amuranta. Ba ta da sauri da gaggawa gurin yanke hukunci, duk abin da za ta yi za mu ga tsantsar hankali yana fitowa a cikin wannan al'amarin. Sanin ta kamata tana fitowa a cikin wannan al'amuran. Sanin menene ya kamata a sa a gurbin da ya kamata a saka shi yana fitowa cikin al'amarinta. To haka ake so mace ta zama. Ki zamo mai cikar hankali. Kar ki ɗauka an ce na qisatu dinin wa aql shikenan mata mu ba mu da hankali ne. A'a, ba wai irin wannan hankalin ake magana ba da zaki fake da wannan ki ta shuka rashin kyautawa ki ce ai dama an ce mu masu raunin hankali ne, ba haka ake nufi ba. Nana Khadija radiyallahu anha ta ba mu misali na irin hankalin da mace ya kamata a ce tana da shi, na sanin ta kamata a gidan aure, da sanin dattako, da kare mutuncin kai da kimar kai, da sanin yaya za a mu'amalanci miji. Kai hankalinta ya fito fa fili tun a lokacin da ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin miji. Dukiya ta kalla? Wani matsayi ta kalla? Me ta kalla? Nagarta. Lokacin fa bai koshe manzo ba. Kyawawan halinsa da kyawawan ɗabi'unsa ta yi wa kanta tunani akai, eh wannan mutum ne da ya ci a zauna da shi. Wannan miji ne da za a samu kwanciyar hankali da nutsuwa da shi. Wannan miji ne da za a yi rayuwar aure rayuwa mai daɗi. Wannan hankali ne ko ba hankali ba ne? Hankali ne. So don haka haka ake so mace ta kasance mai kallon abin da yake na haƙiƙa, wanda yake yana nuna maslahar rayuwarta ita ce a gabanta. Sanin ta kamata, ba wai biye wa son zuciya ba, bai kawai ni a'a na ga wani ina son shi shikenan ka ai wani kyakkyawa, ai wani mai kuɗi, ai wani kaza, cikin abin da yake ɗaukan hankalin ƴan mata yanzu. Eh wani yana da babban office, yana da katon gida mai azuge gate, ko Alhaji wane ne yana zuwa Maka haji da umara duk shekara, yana zuwa Dubai, yana zuwa ina, ba wannan ba ne abin kallo. Abin kallo shine me? Kyawawan ɗabi'u, domin da su ne za a zauna. Da su ne idan miji yana da su to za a ji daɗin zamantakewar aure. Za a fahimci juna, za a girmama juna, zai ga mutuncinki, zai riƙe ki amana. Kuma sanda yake kin sa kyakkyawan manufa a cikin al'amuranki, to sanda yake zaki samu kyakkyawan sakamako. Domin manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyya. Sanu dai samun nasara a al'amura, kasance wasu an samu kyakkyawan sakamako ko aka san haka, yana tafe da niyyar da ta sa aka yi wannan al'amarin. Kuma magana manzo Allah ba za ta faɗi ƙasa banza ba. In niyyar ki shine ki zaɓi nagartaccen miji wanda za a zauna lafiya, wanda za a yi kaza, wanda za a yi kaza, to sai ki ga Allah ya taimake ki akan wannan. Kin samu miji din wanda yake nagartacce, kuma Allah ya dubi zuciyarki, ya dubi manufarki, ya dubi kyakkyawan nufinki, sai ya sanya zamantakewar auren ta yi miki daɗi. So tari akan samu waɗanda watakila ana ganin cewa kai wance ai ba abokiyar zaman wane bace ba.
Amma in aka yi auren nan da kyakkyawan manufa, sai kiga an zauna lafiya, an samu riba ta aure da iyaye da dangi, kai abokan arziki ma za su riƙa alfahari da wannan auren. Sayin da kuma so tari an samu auren da babu kyakkyawan manufa a kansa, babu tushe na ƙwarai, abin da yake na kyale-kyalen duniya shi ya ɗau hankali a kansa aka ɗora, kuma sai auren ya kasa zuwa ko ina, ko kuma ko ya je ɗin ba za a rayu rayuwa mai daɗi a cikin auren ba, saboda babu kyakkyawan niyya, babu kyakkyawan manufa. Da haka yana daga cikin cikar hankalin mace shine ya zamanto duk abin da ta sa a gaba, musamman na abin da yake da alaƙa da auratayya ɗin, ta fuskar zaɓar abokin zaman karan kansa, ta fuskar gudanar da zamantakewar, ya zamanto ta sanya hankalinta gurin fifita abin da yake maslaha ne, gurin fifita abin da yake shine ya kamata, gurin fifita abin da yake daddako ne yi domin Allah, to sai a samu nasarar da ake so a samu a cikin zamantakewa ta aure. Nana Khadija radiyallahu anha mace ce wadda Allah madaukakin sarki ya azurta ta da tarin falaloli masu yawan gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata ta cikin mata waɗanda suke masu girman matsayi, bar ma ana sanya su a cewa waɗannan matan sun kammula, ma'ana sun cika, Allah ya azurta su da wasu falaloli na musamman a cikin rayuwa, wanda a cikin mata waɗannan ɗaiɗaiku ne. Ciki manzan Allah ya ce Maryam bintu Imran, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Fatima bintu Muhammad, Asiya bintu Muzahim wa Khadija bintu Khuwailid. Kai ka san duk inda ka ji mace ta samu har an lissafa ta a cikin waɗanda suka cika, to lallai wannan mace ta zamanto cikakkiyar mace ta kowace fiska. Kar ki ɗauka a nan gurin ta gaza, a nan gurin ba daidai ba, a nan gurin kaza wani abu aka kalla. A'a, Allah madaukakin sarki ya azurta ta da rabo mai yawan gaske. Ya isa dalilin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai kaunaci Nana Khadija radiyallahu anha, kasantuwar Allah madaukakin sarki ya nuna matsayinta tun a duniya kuma tun tana raye. Hadisi ya inganta wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune, wanda Abi Hurairah ya rawaito shi, yake cewa Jibril ya zo mishi. Yana zuwa mishi sai ya ce mishi ga Khadija nan tana tafe da kwano ko mazubi a tare da ita, wanda ta zo maka da wani abu a ciki, ko dai abinci ko abin sha ta tawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce idan ta zo faqra alaiha salama min rabbiha, kace Allah madaukakin sarki yana gaishe ta. Akwai irin ta? Babu irin ta. Allah madaukakin sarki yana gaishe ta. Wa bashirha bi baitin fil janna, kai mata bishara da wani gida a aljanna. Wannan gidan min qasabin la sakhaba fihi wala nasab, wani gida ne na karau na musamman, wanda daga waje ana hango abin da ke ciki, daga ciki ana Kano abin da yake waje. Walwali ne a cikin wannan gidan da kayan alatu da ɗeba kewa, babu gajiya, babu wahala a cikin wannan gidan. Sakamakon me? Imaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka a matsayinta na mace ta samu ƙarin wannan girman matsayi ɗin na musamman, saboda irin yadda ta taimaki manzon Allah, ta yi imani da shi, ta gasgata shi, ta kuma shiga cikin al'amuran da'awarsa, wanda ina tabbatar muku, ina ji a raina cewa har yanzu na Khadija radiyallahu anha ladanta bai yanke ba, saboda ta taimaki da'awar musulunci tun a farko, ta yanda da gudunmawarta da ita da ire-irenta irin su Sayyidina Abi Bakar radiyallahu anhu, wannan addinin ya samu ƙarfafa tun a farkon sha'ani. ‘Yan uwa, wannan kaɗan kenan daga cikin irin halaye da nagarta da Nana Khadija radiyallahu anha ta zauna da mijinta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama da su, wanda nake kyauta da zaton lallai ga duk wanda ya saurara zai san eh, ruwa baya tsami banza, ko da Hausawa ke cewa in ka ji wane ba banza ba. Wannan ƙauna da manzon Allah yake mata, wannan ambatanta da yake yi, wannan girmama duk abin da yake da alaka da ita da yake yi, wannan kaza wannan kaza, ba haka nan ta same shi a arha ba. Da haka in kina so ki samu matsayi a gurin mijinki, kar ki ɗauka kaɗai wannan zallar soyayyar ta ya ganki yana son ki kina burge shi ita ce za ta samu miki wannan matsayi. Dole mace za ta inganta matsayinta ne, ta sanya shi ya zamanto mai ƙarfi gwargwadon ɗabi'u da halaye da za ta nuna a gidan aurenta, gwargwadon yadda za ta sauke haƙƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya mata, ya ɗora mata namijinta a kanta, gwargwadon yadda za ta taimaki mijinta, gwargwadon yadda za ta shiga cikin rayuwar shi ta fuskokin da yake sun kamata, gwargwadon yadda za ta ɗebe mai kewa a matsayinta na mace cikin abin da namiji yake da buƙatar su bi ɗabi'a a gurin mace. Kar ki zamanto sakariya.
Kar ki zamanto lusara, kar ki zamanto ki raina wani ɓangare kina ganin wannan ɓangaren bai kai ba, wannan ɓangaren shi zan ba kaɗai muhimmanci. Ku ga yadda Nana Khadija ta yi fice a ɓangarori daban-daban. Abinda na manta ban nuna mana ba a wannan hadisi da Jibril ya zo da wannan bishara, hidima ba take cikin yi wa manzon Allah. Ta tawo mai abinci, tana tafe da kwano a hannunta. A wannan dukiyar da take da ita, bata ce an aiki ku kamai bani ina zaune, ke ku zubo wa Alhaji abinci, kina zaune kin harɗe ke hajiyar sama, baki wa miji hidima ba. Hidima ake yi wa miji. Abin da ya shafe shi dagewa ake akai a tsaya a yi irin yadda iyayenmu da kakanninmu nan suke yi. A girmama abin da duk yake da alaka da miji, bata yadda wata ta sa mata hannu a hidimar miji ba. Abincin miji na musamman ne, kwanukan miji na musamman ne, komai namiji tsayawa mace take yi ta dage ta yi shi domin tana jin cewa ibada take yi. Ba wai tana yi ba ne ba kawai haka, tana yi domin neman yardar Allah madaukakin sarki, domin bin umarninsa ne. Da irin waɗannan sifofi ne mace take samun fice da zarra a gurin mijinta, wallahi azim, sama da wasu abubuwa da muke gani na kyale-kyale a zamani, sama da wasu abubuwa da zaka ga muna mai da hankali akan su kacokan muna mantawa da irin wannan. Ba na sukar cewa akwai wasu abubuwa da mace za ta yi riko da su na ƙara mawa rayuwa armashi domin ta ƙara samun fada a gurin mijinta. Amma fa mu sani waɗannan ba sa tasiri su kaɗai, sai an ɗora su akan wannan. Waɗannan kwalliya ce da ƙyale-ƙyale, kuma su ma ba a bar su a baya ba matan manzon Allah kan wannan. Yanzu ba a nan muka buga misali ta ba ma wa ƴarta sarƙa ba, ta yi ado da sarƙar, kuma ta ba wa ƴar ta ce ke ma je ki sa sarƙa ki wa miji ado. Ashe suna kwalliya, suna ɗebe wa mazajen su kewa akan abin da namiji yake so ya gani daga mace na kwalliya da ƙawatawa da ɗebe da kashe ƙwarƙwatar ido. Ba wai zaune tsayan ke mai addini ce, ke mai biyayya ce, ki ɗauka wani ki zauna wata tabargazuza a gida shine ke kin san kanki, ko ki ce ke ba za ki kwalliya ba, ke ba za ki kaza ba, haka suke ba. Suna yin kwalliya su ɗebe ma wa mazajen su kewa. Gashi nan mun gani yanzu yadda Nana Khadija radiyallahu anha ta to haka ya kamata a ce mata mun mai da hankali akai. Bibiyar sirar waɗannan bayan Allah da ɗaukan darussa daga ciki da kuma sanyawa a cikin rayuwarmu, wallahi ita ce hanya ta farko wadda yake za mu samu rayuwa mai daɗi, za mu samu ayyuka na rabota a ciki. Amma mun ɗauka cewa abin da zamani ya zo da shi, abin da turawa suka zo da shi, abin da waɗanda ga sunan muna gani ba wata fahimta suke da shi ta addini ba, kai ta rayuwar ma ba rabo suke da shi ba, sai wani Hausa ɗaya turanci biyar, su muka ɗauka za su gaya mana ya za mu zauna a gidajen mazajen mu, to dole a samu matsala. Irin yadda za ki gani yanzu a social media ɗin nan, mata, musamman matasan mata, yaran mata, sun karkata gurin waɗannan, su suke burge su, gare su suke kai kukansu, neman shawara a gurinsu suke, wai su za su gaya musu ya za su yi rayuwa ta addini. Bayan mu ba a ga addinin a zahiri a tare da su ba, ba a ga mu'amala ta alkhairi a tare da su ba. Wasu ma auren su ma ya gagare su, sun gagara nutsuwa su zauna su yi biyayya a mazajen, saboda sun ɗauka cewa what man can do, woman can do better. Suna ganin su kafaɗa da kafaɗa suke da mazan, suna ganin irin abin da wai da Hausa ake cewa wai kai man kankara in maka na ice. Irin waɗannan matan wai su aka ɗauka za su ce ga inda za a zauna aure, kuma auren ya zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. Dole mu koma nan, domin waɗannan su ne iyayenmu, kuma duk ɗa na gari da wa yake alfahari? Iyayensa. Duk ya ta ƙwarai abin da take so shine ta kwaikwayi halin iyayenta na ƙwarai. Wallahi yanda ɗaya daga cikin magabata yake cewa ƙarshen wannan al'umma ba zai gyaru ba sai da abin da ya gyara ne farkonta. Duk yanda muke so rayuwar aure ta inganta ake cikin wannan wai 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 din a yanzu, da kin zauna da mata kamar jira mace take yi, damuwa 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 damuwa. Bayan muna da magani a gonar yaro, mun shattata kanmu, mun hana kanmu nutsuwa, muna ta tafiya can wuri da nisa, bayan ga al'amura nan waɗanda yake in muka yi riko da su za mu samu sauƙi a cikin rayuwarmu, za mu rayuwa rayuwa ta kwanciyar hankali a cikin addininmu, a cikin koyarwa ta sunnan manzon Allah, a cikin sira ta nagartattun matayensa, sira ta nagartattun mata waɗanda suka biyo bayansu. Amma duk mun manta da wannan, mun shiga shi sa muka shiga hali na ɗimuwa, rayuwar auren ta daina daɗi, aka kasa samun aminci, aka samun kaza, saboda mun manta da wannan koyarwa. Abinda dai nake so in ce shine mafita, dukkanin mafita tana a cikin addinin musulunci, tana a cikin koyarwarsa, tana a cikin alkur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ga duk wanda take so rayuwar aurenta ta yi daɗi, to ta koma irin waɗannan gurabe domin zaƙulo abin da malamai suka riga da suka yi mana aikinsa, suka rubuce mana da shi. Ya rage kawai mu karanta, Mu sanya a cikin rayuwarmu domin mu samu mu tsira da rayuwar aure wadda take mai daɗi, mu bar kyakkyawan ambato, mu bar ƴaƴaye nagartattu wanda za su ringa bin mu da addu'a ko da bayan babu mu, kuma mu haɗu da Allah Maɗaukakin sarki lafiya da ganin kyakkyawan sakamako, sakamakon aikin da muka aikata, sai Allah ya mana sakayya da mafi alkhairi da abin da muka aikata na alkhairi. Ina fatan abin da na faɗa ɗin nan na a taƙaice, Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a cikinsa, ya sa mu amfana baki ɗaya da amaran nan da waɗanda suke cikin gida da ma 'yan muna fata duka. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu amfana da abin da na faɗa na daidai, abin da kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko gazawa irin ta ɗan adam, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya yafe min kuma ya nusar da mu wannan kuskure. Amare, ina muku addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa sabbin ma'aurata: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine cikakke gamamme wanda ya zagaye ko'ina dangane da rayuwa, in dai sunanki mace. Malama ta taɓo kowane lungu. Ya rage namu da Khadija a suna, da Khadija a biyayya, da Khadija a kwaikwayo, babu kalar waɗanda ba mu da su a nan a zaune da ma waje inda ba nan ba. Don Allah a motsa, Khadijojin suna su motsa, Khadijojin na gani na ɗauka su motsa, Khadijojin idan na ji sai na yi su ma duka su motsa, duka muna da su. Malama ta ce da waɗanda suke ciki, da waɗanda suke shiga, da muna fata, duka don Allah a tashi a zama waɗannan Khadija. A cikin jihar Kaduna, a cikin Najeriya, a cikin Musulunci, bayan tafiyar Nana Khadija babu kalar Khadijojin da ba mu gani ba. Muna alfahari da haka. Muna da Khadija tamu a nan mu riga samu ma da ba za mu taɓa mantawa da ita ba, wacce ta wuce, Malama Khadija Sabon Tasha, Allah ya mata rahama. A cikin gundumar rigasanmu muna da tamu Khadijar, wadda idan muka ɗaga kai muka kalle ta, ita kaɗai ta isa ta ba mu wace ce Khadija waccan da ta wuce, wacce malama ta gama magana a kanta. Malama Khadija shugaba ba wanda bai santa ba, wanda ba su santa ba ma ɗaiɗai ku ne. Muna da Khadijoji waɗanda suke nuna mana waɗancan Khadijojin da suka wuce. Ba mu ce sun kai su ba, ba mu ce ma sun je kusa da su ba, amma muna jinjina wa ƙoƙarin bi ga sunan da suke ta yi, muna alfahari da su. Malama, mun gode da kira mana Khadija a wannan majalisin. Khadijojinmu ba su ƙare ba, a nan ma ga wata Khadijar za ta zo kafin a yi mana ta'aliki ta ce wani abu. Malama Khadija Abdurrahman, wacce aka fi sani da Malama Kubura. Khadijojin namu da yawa, in muka fara zazzage su sun fi buhu 10. Malam ma ya ce Ummu Shuhada. Ummu Shuhada'u. Malama malam ma ta ce a ƙara. Malam ya ce malama ta yi karatu a jiya a kafar tasha ta yada labarai ta kallo da ta ji da komai, wacce muka fi sani da DITV. Akwai karatunta yana nan a gidan social media na nan da aka ɗora. Wancan bai wuce ba, yanzu idan aka yi karatu baya wucewa. Sunan ƙofar gidan kawai da zaki je ki buɗe shine Tafarkin Magabata TV. Kina tafawa a YouTube zaki ga dukkanin karatun. Ga masu son kuma wannan aji na audio, za mu ba da lamba yanzu nan ko kuma bayan an tashi. Wanda zai iya rubutawa ya rubuta yanzu kafin Malama Khadijan mu ta nan zaune ta zo ta ƙara gwangwaje mana wani Khadijancin. 070 96 13 21 99, duk 'yan boko ne. Idan Khadijojin ba su haddace ba, na san Aisha ta haddace. Aishoshin sun haddace. Na'am. Musaffa kuma da aka yi jiya sai da aka wuni cin kurkur. Assalamu alaikum. Ba Khadija ba Aisha ne? Akwai dabtu sadrin, akwai dabtu kitabin, duk muna da su. Akwai masu kaifi dangane da rubutu, akwai masu haɗiyewa daga ji. Na san sun haɗiye, za su gaya muku idan mun tashi. Tare da haka bari mu maimaita: 090 090 96 13 21 99 za ka sauke dukkanin abin da malama ta faɗa akan WhatsApp ɗinka insha Allahu. Akwai karatu da aka yi na gangaraye da gwanaye a fili can dangane da wannan auren ne shi ma a jiya. Shi ma ya ce idan ka leƙa za ka gani Ambursa TV Channels. Kana rubutawa idan ka shiga a YouTube ɗinka zai nuna maka wannan karatun. Na iyaye mata ne tsofaffi, iyayenmu, yayyenmu, za ku sha mamakin irin karanto Alƙur'ani da suka yi jiya. Suna tashi ɗiya ƙannanmu na ƙasa da mu su ma suka rero nasu. Ubangiji Allah ya ƙara mana albarka a rigasanmu da Najeriya da Kadunanmu da duniyar Musulunci gaba ɗaya. Malama Khadija, assalamu alaikum.
Kun sani?
Bari a yi ƙasa da shi.
A sa mata kujera, bari. To, ai saboda mic. To, zagaye. Ai saboda wa'innan. Sai dai ki tsallake. Kar ku damu, za ta zauna. Tsaya, tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله العزيز المعتز بعلو عزه عزيز، وكل عزيز بعزة الله يعتذر. يا عزيز تعذرت بعزتك، فمن اعتز بعزتك فهو عزيز لا ذل بعده، ومن اعتز بدون عزتك فهو ذليل. إن الله لقوي عزيز، وإنه لكتاب عزيز، وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز. فيا أيتها الأعزة، أحييكم بتحية الإسلامية، تحية مباركة طيبة عزيزة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa Sheikha Doktora Alkarima Almuhtarama Sheikha Zainab Jafar Mahmud Adam, a koda yaushe abin alfahari ne a gare mu. Nakan gaya mata kullum idan na kalle ta ba ita nake gani ba, malam nake gani. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya malam cikin rahama, ya kankare mai duka ƙananan kurakuransa da manya, ya sanya ya zamto cikin ɗaiɗaikun bayin da Allah subhanahu ta'ala yake ji da su kuma ya yarda da su. Ta yi bayani akan Khadija har zuciyata ta yi rauni da kuma raurawa da kyau. Saboda me? Saboda sunana Khadija. A koda yaushe idan ana ambaton Khadija nakan yi alfahari. Da za ku lura da ni da kyau, na juya na kalli sahiba ta ne mata gwalo saboda yau ranar tawa ce. Muna tare da shugaban Nisa'us Sunna Alkarima Ibnatul Karim Almuhtarama Ibnatul Muhtaram Malama Rabi'atu Baba Zaria, dattijuwa mai halin ƙwarai, mai halin kirki, wadda tunda ta ji zuwan malama garin nan take jin daɗi. Ba ta da lafiya amma saboda zimma da ƙauna ta addinin musulunci da soyuwar malama a gare ta, ga ta a wannan wuri tare da dakarun mataimakanta. Allah ya ƙara mata lafiya. Malama ta ce komai, ta riga ta gama warware ma amarya komai, ta yi dukkan iya ƙoƙarin da ya kamata ta yi don ta faɗakar da mu akan zamantakewanmu na auratayya. Ta rushe kalmomin nan guda uku da muke alfahari da su, muka yi riƙo da su, na duk wanda yake cewa namiji uba ne zai mutuwa, mukan ce namiji ƙaninwa, namiji ba ɗan, namiji kwandan. Yau duk malama ta rushe, ta tabbatar mana da cewa aljannan nan ba za mu samu ba sai tare da wa? Sai tare da wa? Sai tare da mazajenmu ko? To Allah ka tabbatar da mu akan bin sunna. Babu mazancen malama bayi tare da ta'aliki, sai dai abin da zan faɗa shine sanya albarka ga wa'annan amare.
Irin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana na Fatima lokacin da za ta tafi gidan Sayyidina Aliyu, ya ce mata barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Yace kai da almaryarka Allah ya sanya muku albarka, ya sanya albarka a kawunanku, ya haɗa ku kuma a cikin alkhairi. Kuma na ɗaya daga cikin ɗabbaka wannan walima ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tabbatuwar muhadarar mu a yau a matsayin walima. Walima ce za a ci a sha, lura da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sahabi da yake cewa inni tazawwajtu, annabi rahama yake cewa a ƙarshen hadisin je kai walima koda da ƴar ƙaramar dabba ce. Abin da ya rage mana shine ci da sha a wannan wuri. Nasiha ta ƙwaya ɗaya ga 'yan mata, ki yi ƙoƙari ki kare kanki, ki kare mutuncin kanki. Mazan mu na yanzu da kuke ganin mu duk da yawan nan, wallahi ba mata ba ne suka yi ƙaranci, muna da yawa amma nagartattun mata sun yi kaɗan. Yi ƙoƙari ki zama ƴa ta ƙwarai, Allah ba zai bar ki ba, zai baki miji na gari. Allah ba zai ƙyale ki ba, zai baki ƴaƴa na gari. Allah zai baki ikon yi musu tarbiyya ta gari. A lokacin karɓar rayuwarki Allah zai haɗa ki da mala'iku na gari. Allah zai sa a sanya ki a kabari na gari. Allah zai tashe ki a filin alƙiyama cikin al'umma na gari. Allah zai miki hisabi na gari, a ƙarshe ki tsinci kanki a cikin aljanna cikin mata na gari. Kada ki kuskura ki yadda iliminki na boko yayi tasiri a gangan jikinki da zuciyarki. Kada ki yadda, namiji baya son irin wannan matar. Namiji baya son mace jahila. Namiji baya son mace yar bid'a. Namiji baya son mace marar kunya. Namiji baya ƙaunar matar da duk inda ta ga dama za ta ɗaga ido ta gaya ma manya magana. Mace mai kunya ake nema, mai tarbiyya, mai mutunci, yar babban gida. Ina nufin wadda iyayenta sun shayar da ita, ta lashi sunna, ta kurɓi sunna, ta kwankwaɗe sunna, ta yi wanka da sunna, kamar yadda shekha ta zo mana a yau. Da ni da ku ina mana fatan alkhairi. Ina ƙara jaddada miki shekha, al'ummar garin Kaduna suna ƙaunar ki, mu masoya ne a gare ki. Dalilin malam da sauran malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah kai musu rahama, Allah ka ƙara tsayar da sunna, ka kafe ta, ka yi mata kariya, ka kare ta da duk zamiyar shedan, ka sanya sunna ta ci gaba da zama madubin alkhairi a idan jama'a. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Malama Khadija, Allah ya saka da alkhairi. Daga faɗan sunan Malama Khadija, yau filin dai gaba ɗaya masu hawa dai Allah ya sa duka ba ummahat ba ne, matayen manzo sallallahu alaihi wasallam. Malama Khadija ce aka yi sahabiya Khadija aka yi magana a kanta. Malama Khadija ta taso, wacce kuma za ta yi mana ta'aliki wata ce ita ma daga cikin sunayen matan manzo sallallahu alaihi wasallam. A cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wacce take da laƙani da Ummu Habiba. Wa zai iya faɗa mana sunanta? Muna neman Malama Ramla daga Rigasa ta zo ta mana ta'aliki dangane da abin da aka faɗi a halin yanzu. Malama Ramla, assalamu alaikum.
أعوذ بالله، بسم الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mabuwayi mai girma da ɗaukaka. Muna gode ma Allah matuƙar godiya, kuma muna nuna farin cikinmu a wannan rana ta yau, wadda cikin tafarkin Allah da tausayinsa ya kawo muna malamanmu a wannan gari namu na Kaduna, kuma a wannan anguwa tamu ta Rigasa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sakan yawa malama da alkhairi, Allah ya amfanar da mu da abin da ta karantar da mu, kuma Allah ya kai ta gidanta lafiya. To wallahi ku sani ƴan uwa, babu ta'aliki sai dai ɓalla liƙi. Domin malama ta riga ta gama gaya mana komai, kamar yadda ƴar uwata malama ta malama Khadija ta faɗa yanzu. Babu abin da za mu ce sai dai mu yi godiya. Allah ya saka yawa malama da alkhairi. Malama ta taɓo gidajen matan aure, iyaye, ta taɓo na ainihin matasa masu tasowa yanzu, ma'ana kamar mu, wanda idan muka bi abin da malama ta faɗa, da izinin Allah gidajenmu za su gyaru. Sai dai ku sani, akwai wani abu ƙwara ɗaya da nake so in faɗa a nan shine. Musulunci, addinin musulunci addini ne wayayye wanda yake tafiya da kowane irin zamani. Mun zo a wannan zamani namu na yanzu, musamman kamar yadda malama ta faɗa, ƙananan yara-yaran matasa, ma'ana masu aure na kusa haihuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, suna jefa kansu cikin wani hali na halaka ba don kuma don su mallaki mazajensu a hannunsu. Malama ta gama mana bayani ta ɓangaren cewa mallakan miji ba da ƙarfi ake yi ba. Ana yin shi ne da yin ɗa'a, da yin ladabi, da yi na yi bari na bari in ji iyayenmu, da shi ake mallakan miji. Bayan shi akwai waɗansu abubuwa da muke biyowa da baya, banda ma wannan rashin kunya daban. A'a, akwai abubuwan da muke biyowa nan manne-manne na shaye-shaye, wanda wani lokaci yakan zo ya taɓa mana garkuwar jikinmu. Daga ƙarshe sai ki ga al'amarin ya zo ya ba mu wahala, ko ta ɓangaren dukiya ko kuma ta ɓangaren shi gangar jikin. ‘Yar uwata, ina jawo hankalinki da nawa ki sani cewa lafiya ita ce aure. Idan mace ba ta da lafiya, al'amarin aure fa sai a hankali. Da haka dan Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye. A ta sanadiyar haka, malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi daban-daban, mazansu da matansu. Suna ta mana bincike akan abubuwan da ya kamata mu yi wanda da izinin Allah zai sa mu samu abin da muke nema. Sa'annan kuma mazajen namu za su dawo a tafin hannuwan namu. Kaɗan daga cikin abin da malamanmu suke gaya mana shine, sun muna bayani ga dukkan matar da take neman ta gyara kanta a gurin mijinta. ‘Yar uwata, an ce ta tanaji kanumfari. Mun san kanumfari ai. Ki tanaji kanumfari a matsayinki na mata aure, ko kin haifi 'ya'ya 12. Ki sa ruwa ki dafa shi, idan ya dafu ki ɗebo gishiri ki zuba a cikin wannan kanumfarin, ki sa a roba wadda za ki iya shiga a ciki. Sai ki samu kankana, bi ma'anar kankana, ma'ana kankana mai ja. Idan kika same ta sai ki zuba ta a cikin wannan ruwan, ki jujjuya a ciki, sai ki shiga, ki samu kamar minti 15. Wallahi kamar yadda malamin ya faɗa, idan mata aure ta riƙe wannan, tana yin shi a mako so biyu, da izinin Allah mijinta sai ya dawo a tafin hannunta. Ina fatan mun fahimta. Abu na gaba shine mu yi ƙoƙari mu riƙi ruwan zafi. Ruwan zafi yana da alkhairi ga 'ya mace sosai, matuƙar alkhairi. Kar mu riƙa amfani da ruwan sanyi. Ruwan sanyi yana lalata 'ya mace. Idan muka riƙi ruwan zafi a kowane lokaci, zai riƙa gyara mana rayuwarmu, ya gyara mana jikinmu, shi ma ya gyara mana zamantakewarmu. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkaci wannan aure, ya sa mu wannan taruwa albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa iyayenmu da malamanmu su koma gidajensu lafiya. Mu ma Allah kai kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Majalisin mata, ruhi da gangan jiki. Ubangiji Allah ya sa mu amfana da zaman. Kafin da yanda ake ta cewa lokaci lokaci, masallaci na Juma'a ne, abin ya gangaro, daɗin ya taru, masoyan sun haɗu. Har muna ji kaman ba za mu rabu ba, amma lokacin yana ta ba mu cewa gashi nan tafi. Allah ya sa mun amfana da abin da muka ji. Yau dai ranar ta mata ce. Kafin mu miƙa abin magana ga wacce za mu miƙa, ita ma bari ku ji wace ce. Malam matarka ɗaya ya ce Allah huɗu ya ce a aura, ita kuma sunanta Rabi'a.
Huɗu ce. Mamanmu za ta zo ta ce mana wani abu, shugabanmu kuma uwa, Malama Rabi'a Baba Zaria, assalamu alaikum. Kaka amarya, uwar ango, iyaye ce.
Muna son magana. Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. ‘Ya'yana, malamaina duk sun gama abin da za su faɗa. Abin da dai zan yi magana a kai a matsayinmu na iyaye, kakanni, shine wannan zama da muka yi akwai abin lura, akwai abin koyi a kanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa malaminmu, Malam Ja'far. Shukar da ya yi ta fita ko? Wannan ina nuni cewa kowa a kanmu mu je mu tarbiyyan 'ya'yanmu. Kuma duk lokacin da ka yi tarbiyya, dama yana daga cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya riga ya rasu, abu uku ne yake gudana. Akwai ɗa na ƙwarai, haka ne? Mun gani yanzu? Mun gani? Malam ya ban mana ilimi mai amfani. Mun gani yanzu? Kun ga har a cikin ilimin da ya bari gashi. Saboda haka ina fata 'yan uwana mata, wallahi mu gyara tarbiyyanmu. Mu gyara tarbiyyanmu. Mu iyaye mu gyara, mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya na ƙwarai. Yau gashi malama ta taso takanas ta Kano ko? Ta zo ta shayar da mu ilimi. Ina fata 'yan uwa an amfana, kowa za ta ɗaura niyya ta ƙara abin da take yi a da bisa ga abin da aka karantar da mu. Allah subhanahu wata'ala ya saka mata da alkhairi, Allah ya mata albarka, Allah ya saka wa mai gida da alkhairi ya ba da izini aka zo zuwa. Sannan su kuma waɗanda ake aurarwa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin aurensu. Mu kuma da muka zo, Allah ya taimake mu, ya sa mana albarka, ya ƙara mu rayuwarmu albarka. Allah ya kai su gida lafiya. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril muslimuna min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Na'am, wannan ita ce uwa shugaba, shugaba ba tun ta yau ba, tun tuni. Ubangiji Allah ya bamu ya tasu, ya sa mu tsufa da ƴaƴayenmu da ƙannenmu da iyayenmu kamar yadda suka yi irin nasu. Ubangiji Allah ya sa mu rayuwar 'yan baya albarka. Kowa idan aka zo addini, kowa babu wanda ba a ɗauke mishi ba, kuma babu abun da za ka yi dangane da addini ya zama faɗuwa. Hasali ma akwai wasu taron abubuwan da za ka tara wa kanka, da na addini Allah zai share maka Alƙawari ne tun daga Ubangijinmu, yana share munanan ayyuka da kyakkyawa idan aka yi. Kyakkyawa a wurin Allah ba ta kaɗan. Wa'annan jerin abubuwan da suke gabanmu, wasu abubuwa ne na ci gaban addini, wanda mu ne addinin, mu ne idan muka yi sannan ne addinin fa ake kiran shi da musulunci ya amsa. Idan aka ganka kai aka ga musulunci, musulunci ba wani abu ba ne da aka gina shi yake a ajiye, a'a, suna ne, kai ne shi, idan kai kai ne wakilin shi, ya rage naka. Idan kika dangwala waccan tashar, wala Allah kin samu wani abu na datti. Allah kuma ya yi alkawarin zai share miki datti da kyakkyawa. Sai ki koma ki share dattinki da wannan kyakkyawan, kuma ki ki komawa ga wancan mai dattin. Waɗannan da kuke gani, hatta ka ga wani ɗan hannu ya yi haka a jikin abinsu, ka dangwala tamkar da addininka kake, domin kafa ce ta addini. Ambursa TV channels da muka faɗi suna, Tafarkin Magabata TV da muka faɗi suna, duk inda ka shiga ko ka danna ko kai comment ko kai wani abu, ɗaukaka ce ga wannan gidan. Don Allah mu zama wakilai na ɗaga abubuwan da suka danganci musulunci. Idan mutum ya shiga ya karanta, to ya liking ko ya comment, Allah ya ba mu iko. Duka wannan taro namu idan aka ce komai an zo farko, daga ƙarshe sai an ga ƙarshen shi. Kafin mu je ƙarshen shi, akwai wakilai dangane da taron waɗanda suka tsayu suka shirya, da kwai waɗanda suka tsayu don gudanarwar ƙanƙat, kuma ga waɗanda suka tsayu don gudanarwar gaba ɗaya, gudanarwar ta gabata. Akwai shugaba, uwa, yaya ga waɗannan waɗanda suka tattara. Za mu kira ta mu bata abin magana a madadin kowa da kowa da yake da hannu a cikin wannan taro, tun daga kan Malam Ibrahim Almadani wanda shine mahaifi ga ɗaya amaryar wacce bata sami isowa ba, da Malam Tahir Umar wanda shine mai masaukin baƙi a cikin Rigasa, mahaifi ga ita wannan amarya da take zaune. A madadinsu za mu kira Malama Khadija Idris shugaba domin taimakowa godiya a madadinmu da su da mazauna da unguwar da masallacin da kowa ma baki ɗaya. Malama, idan muka ce mun gode ba mu faɗi komai ba, ba mu san ma kalmar da za mu ce mun gode ɗin da ita ba, amma ita kaɗai gare mu mu ce miki Allah ya saka miki da alkhairi. Alkhairi ba mu san menene shi ba. Malama shugaba Khadija, bismillah. An ce kafin shugaba ta zo, ashe abin bai kare ba. Jihar Kaduna ɗimewa take so ta yi gaba ɗaya, bare ma dai nan tsallaken daga DITB zuwa Rigasa. To yanzu kuma an koma gefen Rigasa, masallacin Khalid bin Walid wanda yake daidai wani gidan mai na Danaba, idan ka tsallaka gada nan, na'am, sabuwar kwaltan nan, nan ma malama za ta yi wani sansanin wanda Allah kaɗai ya san kuma me za a tsinko a can idan an je. Ubangiji Allah ya haɗa mu da alkhairi. Bayan sallar la'asar, kowa ta talga ta tuka ta wanke ta kunna turaren ƙanshi kafin ta tafi, kada a dawo a samu kuma damuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. To don Allah an ce ai shiru, Juma'a ce. Shugaba na cewa an gode, an gode, za a tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna miƙa godiya ga Allah wanda ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, a kuma wannan gari namu na Rigasa mai albarka, don wannan muhadara guda biyu ta auren waɗannan yara. Muna fatan Allah ya sa ma waɗannan aure albarka. Allah Maɗaukaki ya sa ma waɗannan aure albarka. Allah ya sa ma wannan aure albarka. Ubangiji ya ba su zuri'a ɗaya ba. Kamar yadda Allah ya azurta mu da zuwan Malama Zainab, yadda suka zo lafiya, Ubangijin rahama ya mai da su gida lafiya. Allah ya sa musu albarka. Ubangijin rahama ya gafarta wa mahaifinta Ja'afar, Malam Ja'afar Mahmud Adam. Allah ya sa aljanna Firdausi ita ce makoma. Ubangijin rahama ya gafarta mishi. Haka ake so ka bar baya na gari, baya na ƙwarai, baya mai albarka. Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwa. Muna fatan duk wanda ya halarci wannan muhadara, wanda duk ya zo daga nesa da kusa, muna fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah kuma ya ma kowa sakamako da alkhairi. Allah ya sa a mizanin kyawawan ayyuka. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am. Daga jawabin godiya da ban kwana da Allah ya kiyaye hanya daga shugaba, sai addu'ar rufewa. Za mu rufe wannan taro namu yadda muka buɗe shi da Alƙur'ani, za mu rufe shi da addu'o'i. Ɗan autan masu ɗauka masu ƙarafunan nan shi ma ya ce Azzahidi TV. Don Allah duk wanda yake so ya bi, gashi a rubuce. Wani zubin idan baka rubuta yadda suka rubuta ba, Azzahidi da Y ne a ƙarshe. Duk wanda yake so ya zo za a rubuta mai yadda abin yake. Azzahidi TV, Ambursa, tafarkin magabata. Alhamdulillah, akwai Al'afaf ma, duk karatuttukan malama shi ma yana ciki. Wanda yake son adireshin Al'afaf, Al'afaf. Wakilan masallacin Khalid su ma sun ce a ƙara kwatancen masallacin daga layin Jamil Yogurt sai layin masallacin bayan sallar la'asar. Kafin Malama Asiya ta zo ga rufe taro da addu'a, minti 1:30 za mu ji karatu daga bakin amaryanmu Alhafiza Rufaida Tahir Umar, shine nata godiyan da nata fatan alkhairin. Yi sauri mana. Yi sauri. Yi sauri. Zauna, zauna. Kar ki ja mai yawa. Gashi. Gashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Allahu Akbar.
Shikenan? Shikenan? To, masha Allah. Malama Safiya shi.
Malama, ga uwa amaryan da nake so. To, an tafiya. Assalamu alaikum. Muna neman Malama Asiya ta zo ta rufe taro da addu'a. Asiya, Malama Asiya Kandarawa, afwan.
Masha Allah. Wurin ya mun
Kaɗan.
Mene? Akwai ne?
Kursiya ya taro ƙarfe 9 gidan Malam Tahir.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kasira. Muna miƙa ma Allah godiya a bisa ƙaddarawan shi da ikonsa da ya kawo mu wannan muhadara mai girma a wajen wannan malama mai girma mai daraja. Yanda Allah ya kawo ta lafiya, Allah ya maida mana da ita lafiya. Yanda Allah ya kawo ta lafiya, Allah ya maida mana da ita lafiya. Ga wani muhadaran kuma ma za ta kama, sai a gaggawa a je. Sannan kuma akwai wani taron da za a ƙara yi, to ba su ga min inda za a yi ba, mazaje ne za su yi. Ki tura mijinki, inda saurayi wanda aka yarda da shi a gidanku yana zuwa, ki tura shi, shi ma ya dangwalo nashi. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Wannan gari namu mai albarka, Rigasa, Rigasa zama garin da babu randa bawul, garin da ba giya sai koko. Allah muke roƙo ya mana gafara. Wannan taro mai albarka da muka yi shi, kowa yana da buƙatoci na alkhairi, Allah ka biya mana. Kowa yana da damuwoyi, Allah ka yaye mana. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da duk ƙasashen musulmi lafiya. Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka raba mu da hau da hauka da dana sani da nadama da ƙaƙanikayi. Allah ka raba mu da sharrin zamani da cututtukan zamani. Allah ka ji kan magabatanmu, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أكرنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.